أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kalam da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ta'ala ya zaɓi wannan al'umma, ya fifita ta, ya sa ta cikin mafi alkhairin al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ku auri mata masu son ku kuma masu haihuwa, ba don komai ba, domin ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Daga jin wannan hadisi ka san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba da kowa zai alfahari ba. Dole wanda Annabi zai alfahari da shi ya zama mutumin kirki ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin bayan shi nagari. A yau mun samu bakoncin manya-manyan malamai daga tarayyar Najeriya. A dama da ni akwai Malam Shaya'u Yusha, wanda yake malami ne wanda yake karantarwa a kwalejin kula da shari'ar musulunci da nazarin addinin musulunci a ainihin Misau, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Allah gafata malam, muna maka lale marhabin, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A hagu tare da ni akwai Dr. Tukur Adam Almanar, wanda yake shine shugaban cibiyar Almanar Foundation da take Kabalan Doki GRA da ke wato birnin Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa wannan shiri na mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kalmar da sauran, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun ɗauko wani maudu'i wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya, kuma yana nema ya zama ruwan dare game duniya, wanda al'umma a yau iyayenmu da kakanninmu ba su san da ita ba, malamanmu da shugabanninmu da sarakunanmu da jagoranmu ba san wannan ɗabi'a ba. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar tumasanci, ɗabi'ar ta zaman kashe wando, ɗabi'a ta zaman ɗanɗama tebur ko kuma zaman ɗanɗama benci. Mutum ya zauna bai da aikin yi, bai da abin yi, kuma yana so a haka ya gina kanshi ko kuma ya gina al'umma. Kai daga ganin wannan ka san mutum ya yaudar kanshi. Mun fara tattauna wannan ƙadiyya sai lokaci ya mana halin nashi a makon da ya gabata. Yau mun ƙara samun bakoncin waɗannan bakin shirin namu. Zan dawo gare ka Malam Shaya'u, a matsayinka na malamin makaranta wanda kake rayuwa a tsakanin musamman matasa, kana kai kawo a tare da waɗannan matasa. Mun fara tattauna illar zaman kashe wando ga shi wanda yake da wannan ɗabi'a da kuma al'ummar da ainihin yake cikinta. Kai da kanka ka ambato wasu daga ciki. Zan so idan akwai abin da ya kamata ka ƙara, domin na san a ranar na tarar numfashinka ne baka kai aya ba. To zan baka daman ka tumfaye ta bakin Sakkwatawa, ka ƙarasa, ka ƙara fito mana da illolin da ainihin wato zaman kashe wando yake haifar ma al'umma. Gare ka Malam Shaya'u.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda muka fara bayani a darasin da ya gabata ko satin da ya gabata akan wannan maudu'i na batsala ko zaman kashe wando, zaman banza, wanda mun yi bayanai a kansa. Mun zo muna bayani akan illar zaman banza a cikin al'umma, me take jawowa.
Gaskiya ne.
To muna wannan lokaci ya ƙure, wanda yanzu za mu ɗora in Allah yadda.
Na'am.
Daga cikin illolin zaman banza a cikin al'umma Shine al'ummar da ta samu kanta ko kuma mafi yawan al'ummar suna zaman banza, to za su akwai matsaloli da za su hau kansu kamar haka.
Na'am.
Na farko, hatta abincin da za su ci zai iya gagarar su.
Na'am.
Sutura da za ta sa za ta iya gagarar su. Maganin da za su sha zai gagare su.
Na'am.
Gidan da za su zauna zai gagare su.
Na'am.
Manya-manyan ayyuka na rayuwa wanda rayuwa take buƙata za ta iya gagarar su.
Na'am.
A wajen malamai na batun tattalin arziki, magana da suke yi shine dole ne al'umma gabanin ta ginu ta zama tana da izza, shine ta zama tana samar da wa'annan abubuwa da muka ambata.
Na'am. Na'am.
Abincin ta zama yana cikin ƙasarta, yana cikin garinta.
Na'am. Na'am.
Kayan da take sanya take sawa ya zamanto cewa a ƙasar take yi.
Na'am.
Sai dai wata hala istisna'iyya, shine misali mafi yawan kayan da ake sawa a ce a ƙasar ake, amma ɗan adam ɗabi'arsa yana son baƙon abu na wani guri, amma kar ya zama shine asasi.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Shine a ce yanzu kamar kashi 70 cikin 100 kayan da muke sanya, sutura da muke sa, duk a ƙasar muke. To waɗansu kuma mutumin da yake ya kai ya cika ya batse, yana da kuɗin ƙari akan abin da yake da shi, ya ciyar da gidansa, ya tufatar da gidansa, yana da rarar kuɗi, shi ke ne sai na wata ƙasa.
Na'am. Na'am.
Kowace ƙasa tana buƙatar wani kaya da akwai ana yi a ƙasar amma ta samu na waje.
Wani abu na waje.
Ko duk wata ƙasa a duniya yanzu, ko da ƙasar Amerika, akwai kayan waje a cikin Amerika,
Na'am. Sai dai ba shi ne mafi yawa ba.
ba shi ne mafi yawa ba.
Na'am.
Yanzu Japan ita ce harkar technology ta kai ƙurewa, amma tana karɓar wasu kaya na waje.
Ta na'am.
Abin da dama ake lura shine ya zama mafi yawan abubuwan rayuwarku ya zama kuna samarwa a ƙasar ku.
A ƙasar ku ne. Gaskiya ne.
Wannan kenan. Illar zaman banza ga al'umma shine za ta zama fakira.
Na'am. To, talaka.
In ka ji an ce talakar ƙasa, shine in tana zaman banza.
Na'am.
Shine in an ce meye kuɗi ne, meye dukiya, waɗansu musamman amawa, za a ce jahilai amatin nasu, in an ce kuɗi, dukiya, gama garin mutane kawai sun ɗauka yanzu wannan dalar America, dala ita ce kuɗi, euro shine kuɗi, riyal shine kuɗi, kamar dinar na Kuwait shine kuɗi.
Gama garin mutane. Ita ce. Na'am.
Saboda dinar yanzu kana da shi dala ɗaya ɗaya wajen guda ya kai dala ya kai wajen guda biyar ko sama da biyar ma, saboda kuɗi mai kima.
Na'am. Kuɗi ne mai ƙima.
To amma dinar na Kuwait ba shine kuɗi ba.
Na'am.
Duk wani kuɗi, takardar kuɗi da kake ake buga na ba shi ne kuɗi ba.
Na'am. To menene kuɗi in waɗannan ba su ba ne kuɗi?
Yawwa, kuɗi su ne wannan abinci mal ne.
Na'am.
Wannan abincin da ake noma kuɗi ne. In kuna da abinci, daloli za su shigo muku.
Dukiya ne. Gaskiya ne.
Daloli wannan euro zai shigo muku in kuna da abinci.
Gaskiya ne.
Kun ci kun ƙoshi, to dala da kanta za ta zo.
Ita kanta za ta biyo ku, ba ku za ku bi ta ba.
Wala da kanta za ta zo. Da kanta za ta zo. Ka ji wannan? Na farko yanzu zai zamanto abin da za ku ci nan, ku zamanto kuna da sutura, kuna saƙa sutura da kuke sa kun wadata. Ƙasa, 'yan ƙasa sun wadata da sutura da ake.
Na'am.
Ƙasar waje za ta zo da nau'in kuɗin da take da shi, duk tsadarsa za ta zo ta nemi irin wannan sutura da kuke da shi.
Na'am. Na'am.
Idan kuna noma, ai kuna kiwo, kuna da nau'in ka kiwo shanu, tumakai da nau'in kamar dai kun ci kun koshi, ƙari akan buƙatun ku, dole za a zo gida a saya.
Na'am. Abubuwan da kiwo. Gaskiya ne.
Kuɗi ya zo muku, dala ya ta zo muku. Ashe kenan ita kuɗin shine wani abu ne. Haka nan idan kuna da ma'adanai, kuna da yadda za ku yi ku tono shi, shi ma kun tono, la'alla kila ba ku san yadda za ku sarrafa shi ba.
Na'am. Na'am.
To yake nan akwai wanda su kuma za su iya sarrafawa, sai su zo da kuɗin su su zo su siya.
Na'am. Da haka a lokacin da ita al'umma ta zama tana tsaye a kan ƙafafuwanta, to da haka za ta ginu, arziki zai same ta.
Eh, tana tsaye akan ƙafafuwanta, da haka za ta ginu, kuɗin sai ya zo da kansa. Shi wannan ruwan kuɗin ba shi ne kuɗi ba. Ko yanzu a duniya wai ba wai ana duba menene kawai wai takardar da kuka buga na naira shine ƙarfin tattalin arzikin ko ba shi ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Menene kuke intaji, me kuke samarwa, shine kuɗi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa a cikin ka kalla a musulunci da yanzu na buƙatar abubuwan da ake zakka a cikin su, da Allah ke cewa khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawatika sakanan lahum.
Na'am. Na'am.
Kaga aka ce min amwalihim. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Abbas, lokacin da ya aiki Mu'az zuwa Yaman, ya ce innaka ta'ati qauman min ahli kitabi falyakun awwal ma tad'u ilaihim shahadatu an la ilaha illallah, fa inna a'tauka bi wa anna muhammadar rasulullah, fa inna a'tauka bi dhalika fa'alimu anna Allah tarda alaihim khamsa salawat, anna Allah tarda alaihim khamsa salawat
Gaskiya ne. So. Na'am. Sadaqatan.
Fi kulli yawmin wa layla.
fi kulli yawmin wa layla, fa inna a'tauka bi dhalika fa'alimu anna Allah tarda alaihim As-sadaqata
Na'am.
Tu'khazu min.
tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim.
Fuqara'ihim.
To nan aka ce min aghniyaihim, masu wadata, a bawa talakawa. Su waye masu wadata? Me kuɗi?
Na'am.
A me ake cire masa zakka?
Na'am.
Shi na amfanin gona. Kana da dabbobi, kai kiwon, kai reni dabbobi, ka samu garken dabbobi, sai ka cire, kana da dukiya.
Gaskiya ne. Zakka.
Kai noma nau'ikan amfanin gona da ake ci, ka samu mai yawa, ya aka ce ka cire, duk kana da dukiya.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Ka zama kana da naƙadain, shine zinare da azurfa,
Na'am.
shikenan ka zama mai dukiya.
Ka zama mai dukiya.
Ko kuma kana da kasuwanci, kana da waɗansu kuɗi, ka juya wannan kuɗin nan sai ya hayayyafa ya hayayyafa, ka samu kuɗi.
Na'am.
Kaga dai baka zauna a zaune ba, sai ka yi aiki, ka yi kasuwanci, ko ka yi noma, ko ka yi kiwo, ko ka je kun tono ma'adani a ƙasa, ka samu kuɗin da ya kai lissafi, ka cire wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Da haka a yi kuɗi kenan, ba wai takardar kuɗi da kuɗi ba, wani abu ne dukiyar masu kima wanda duniya aka yi da abu ne mai kima.
Na'am.
In kana da su yau shi kenan ba fakiriya ce, fakiriya ce.
Haka duk lokacin da kuma al'umma ta rasa wannan, shikenan ta koma talakan al'umma. To Allah ko ya tsare mu.
To wannan su ne a taƙaice kuɗi, su ne dukiya, su ne kuma abin da ake wannan da su.
Na'am. Na'am.
To kaga ku bayan za a yi wannan suke zaman banza, ba su tono abin da za su samu zinare ba, ba su tono
Ba su iya kiwo ba.
ma'adanansu ba, ba su yi kiwo ba, ba su yi kasuwanci ba, ba su yi kaza ba, kuma a ce su zama to wai dala ta zo musu.
Na'am.
Dole dala ta yi tsada.
Zai wahala. Gaskiya ne.
Asalin dala ba kuɗi ba ne. Ya yan uwa musulmi, mu gane a mahangar musulunci da mahangar tattalin arziki na duniya, dala ba kuɗi ba ce.
Takarda ce kawai.
Duk waɗansu masana tattalin arziki na duniya, wai ba dala ba ne kuɗi ba. Ba wani wanda ya ce dala ita ce kuɗi. Yanzu misali a Japan, a can dala take da ita, dala ne cewa kuɗinta dala nawa ne take da shi a duniya. Ƙere-ƙeren take yi ne, tana yin wani abu ne shi yasa ta zama mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Yanzu Jamus saboda tana ƙere-ƙere, Rasha tana ƙere-ƙere, yasa ta zama mai kuɗi, ba wai tana da tarin daloli ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan shine ɗan abu da nake gani a kansa.
To Malam Shai'u, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am.
Dakta Malam Tukur Almanar, mun ta kawo matsalolin zaman kashe wando, kuma zama abu ne wanda yake ya mana yawa.
Na'am.
To idan muka ce za mu dinga ambato waɗannan matsalolin, ƙila za mu shafa lokaci mai tsawo.
Gaskiya.
To ya kamata ya zama mu kawo maci halli.
Na'am.
Ban san mafita, yawwa mafita kenan.
Mafita kenan?
A matsayinka na malamin addinin musulunci kuma liman mai ba da khutuba, da zan ce wasu mafita ne shari'ar musulunci ta fito da shi a mahanga irin na addinin musulunci wanda yake yaƙi da zaman kashe wando, zaman tumasanci da rashin aikin yi da Allah ba ku mu samu, wani irin wato mafita ake da su a mahangar addinin musulunci?
To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kafin in kawo su, zan ɗan ambaci abu ɗaya, biyu zuwa uku game da babban hatsarin da ke faruwa ga al'umman da zaman kashe wando ya zamanto mata ɗabi'a.
Na'am.
Gaskiya barazana ga zaman lafiya.
To zaman lafiya dai wannan nan?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ba zai taɓa samuwa ba. Ha, mutum ne yake so ya ci abincin, yunwa ta gigita shi. Kuma dole shi fa ciki dole ya buƙaci abin da aka zuba masa.
Na'am.
Bai sauraro wannan abun haram ne ko halal ne. Matuƙan zai shiga ya zauna ya ba da geji.
Na'am.
To nan abin da zai kwantar da hankali. To lalle fa wannan abun in na halal bai samu ba, na haram dole ya samu.
Subhanallah.
Domin shi ciki bai sani ba kawai, bai san halal ba, bai san haram ba.
Shi bai san babu ba.
Idan yunwa ta kama mutum ta galabaita shi.
Subhanallah.
Tunda kaga har ana uzuri mutum ya ci mushe ma idan yunwa ta kai shi, to ina ga ba mushen kuma ba na halal ɗin.
Na'am. Subhanallah.
To kaga wannan kenan barazana, kowa zai iya amfani da waɗannan matasan wajen tada hankali da yamutsi da duk abin da aka ɗora su a kai na tada hankali domin su samu abin da za su sha. Yanzu ka duba wanda ya sabarwa kanshi da shan wiwi.
Na'am.
Idan shan wiwi ɗin nan ya zo, shan ƙwayan nan ta zo, lokaci ya zo, za ka ga mutum yana ɓari, yana karkarwa, yana buƙatar ko ma mai ka sa shi kawai, matuƙan za ka ba shi abin da zai sha ɗin nan.
Subhanallah.
To saboda haka kana iya ɗora shi ka ce ka kashe ne, ka je banga ka farɗewa ne, ka ƙona kaza kaza ne, kawai don abin da za a ba shi ya hura wannan abun ya sha shi kawai ya natsu.
Subhanallah.
Sannan har ila yau ƙasar da bata samun abinci ta ci ba ta abin nan, kamar yadda misali Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Quraish sai da ya ce falyabudu rabba hazal bait. Al'umma fa su haɗu su bauta wa ubangijin wannan gidan, musamman ma Quraisha. Sai Allah ya faɗi ni'imomin da ya musu wanda babu ni'imomi sama da su, wanda suka cancanta lallai mai wannan ni'ima ya kamata a gode masa. Ya ce allazi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su daga yunwa ba yunwa.
Allahu akbar.
Sannan da aka ƙoshin sai wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga duk wani tsoro.
Na'am.
Kaga ta'am, samun aiki, samun abinci, to shi yake kawo amnu. Duk inda wannan abincin aka rasa shi, to babu shakka amnu, wato kwanciyar hankali da abin nan da ƙyar ya samu.
Gaskiya ne. Tabbas.
Shi zai kawo damuwa da zaman kashe wando nan da rashin aiki. Ba wai in muka ce rashin aiki don babu shi ba ne fa, a'a, akwai aikin, shine ya matar da kansa.
Shi yana ganin ba zai yi ba ko ya fi ƙarfi ko makamanta haka.
Ba zai yiwu ba ne kawai. To shine zai kawo shan ƙwaya, domin wani yana ce idan ka shiga damuwa, frustration, ka sha ƙwaya duk zai kawo. Shi ke kawo irin su maɗigon nan, shi ke kawo su zinace zinace, shi yake kawo liwaɗi na matasa. Ka ga liwaɗi kawai zai ka ga wani yana cewa ai yi sau ɗaya yana samun 300,000.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuɗi a banza kenan ya fi ƙarfi.
Da a ce yana da sana'ar arziki ba zai je fada cikin wani abun ba.
Kwarai da gaske, shi ke kawo ƙwaƙule ido fa a sayar.
Gaskiya ne. La hawla wala quwwata.
Shi ke ka a cewa zai kawo mana jariri akan 200,000 yanzu za a bashi. Duk shi ke haifar da waɗannan. Amma kowa ya tashi yana da aikin shi na halal da yake yi, wanda nan ne rufin asirinsa, ba zai jangwalo tashin hankalin da zai tayar da shi daga wannan wajen da yake samun rufin asirin kansa da iyalansa. Wannan kaɗan kenan. Wato barazana ne ga ƙasar, kowa zai iya amfani da 'yan ƙasan ya ruguza ta idan babu, idan wannan zaman kashe wando ya yi.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Amin akramakallahu.
To daga cikin wato abin da zai kawo warwarewa ko kuma mafita ga zaman kashe wando ɗin nan shine lalle mutum ya san lalle in namiji ne shi namiji ne kawai.
Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa masa wani nauyi, wato na jagoranci ga waɗansu al'umma.
Na'am.
Wato bi ma'ana jagora ga iyali, jagora ga iyaye, jagora ga 'ya'yan da zai haifa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce mana ya ma'ashara shabab.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan nukhba, wannan irin nau'i na mutane, shi manzon Allah, su manzon Allah ya kira matasa.
Mm. Mm.
Matasa me yasa ake kiransu shawa? Daga shabba ne. Idan aka ce shabbatin naru, wuta fa ta kama ko ina, to za a yi barna, ta haɓaka.
Mm. Mm. Ta haɓaka. Mm.
To daga nan shabab akwai wannan abin da yake komai suka tumfare shi kawai zai haɓaka.
Mm.
In barnan ce ma za ta yaɗu, in alherin ne ma zai yaɗu. To irin su manzon Allah kira ce manistata aminkumul ba'ata, wanda duk yake da halin aure.
Mm. Mm.
Alba'atu ɗin nan lafiya na jiki, lafiya na saduwa da mace, lafiya na biyan bukatanta, kuɓuta daga wani ciwo da illa da wani aibi, sannan kuma samun daman ciyarwa da sutura da sana'a da ɗaukan nauyin auren gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Annabi ya ce falyatazawwaj, ya yi gaggawa. Kaga alfa'u ɗin nan fa'un ne tufidu ta'aqib.
Mm.
Manistata a kawai da wannan sharɗin ya samu kawai fa'u sababiyya, falyatazawwaj kawai, ya yi gaggawa ya yi aure.
Fal- Mm. Mm.
Menene? Ba a ce a shekara ya kai shekaru kaza shekaru kaza ba.
Mm.
In alba'atu ɗinan kana ɗan shekara 17 ka samu. Wato musulunci yana so ya tarbiyyantar da kai da ɗaukan ɗawainiya da jagoranci da tahammulul mashaq wal kulfa.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Wato mutum ya zamanto ya ɗauki wani irin nauyi, ya koyi jagoranci da leadership tun yana yaro.
Mm.
Tun a duk kwabon da ya samu zai tuna, wannan kwabon bari in ɓoye shi, wataƙila ina shiga gida a ce wani bai da lafiya, ko a ce ba magi, ko a ce ba siga, ko a ce ba kaza ba kaza ba kaza.
Gaskiya ne. Mm.
To tun yana ɗan ƙarami shari'a ta nuna masa zabura da nema.
Ya saba.
Duk wanda aka ce akwai kaya a kansa, akwai nauyi a kan shi da ya ɗauko wa kansa, to wallahi ba zai zauna zaman kashe wando ba.
Gaskiya ne.
Shine hikimar shari'a ta ce lalle lalle mutum ya zabura matuƙan yana halin aure ya yi auren nan. Zai koyi ɗawainiya tun yana yaro, ya saba da shi yana ɗan ƙananan shekaru.
Gaskiya ne.
Banda wannan kuma har ila yau, a bayan musulunci ya nuna mana wannan, sai musulunci ya nuna mana wato sana'a. Dukkan annabin da Allah ya aiko wa al'ummarsa shine jagora da fiyayyen wannan al'umma.
Na'am.
Sai aka nuna mana duk annabawan nan gaba ɗayansu sun yi sana'a.
Babu annabin da ya zo kai hatta ma idan ya yi wa'azi, ya yi darasi, ya yi da'awa, ya kira mutane, sai ya ce la uridu min wa ma uridu minkum min rizqin, ni ba na buƙatan kwabonku, in ajriya illa alallah, ni ladana yana ga Allah.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayin da mutanensa suka bijire masa, Quraishawa da mutane, sai Allah ya ce am tas'aluhum maghraman am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Shin kana sanya musu wata garaba ne, kana sanya musu wani kuɗi ne da in an zo sallah sai an tara liman?
To.
Fahum min maghramin muthqalun, saboda yawan wannan tara da kake sa musu ne ya wahalar da su suke gudu. Ba abun da ake tambayan mutum.
Na'am.
To mu ɗauko fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi tun tashin shi ya tashi maraya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
Kaga maraya kuma shine za a ce madan rashin in idan aka ga yana zaman kashe wando za a ce akwai ɗan hujja, saboda ya girma ba mahaifi, ba wanda ya nuna masa hanya, ba wanda ya nuna masa sana'a.
Ƙwarai.
To manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi a maraya, an haife shi ma ba mahaifinsa, sai nan an shekara nawa 6 ya rasa mahaifiyarsa Aminatu.
Allahu akbar.
To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zamanto wato mai zaman kashe wando ba, bai taɓa zamanto kaya da nauyi da kulfa akan wani ba.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya kare mutuncinsa ya kasance yana kiwon dabbobi ala qararit, ya ce ana biyan shi waɗansu 'yan kuɗaɗe li ahli Makka.
Na'am.
Ya je sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake kiwo wa mutanen Makka, kiwon dabbobi, ana kuma biyan shi da shi ya rayu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake kiwo. Allahu akbar.
Manzo Allah baya wannan sana'an da ya ɗaga yana yaro wannan, ya ɗaga ya balaga sosai, ya kama kuma aiki wa Khadija na kasuwancinta. Ya ɗauki kasuwancinta da tawaganta da menene gaba ɗaya ya kai, yana zuwa yana sayarwa ya dawo, wanda ta wannan dalilin ne ma Allah ƙaddara aurensu da Nana Khadija.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa zama. Idan su annabi Nuhu ka ɗauko shi, ana cewa kana najjaran, shi kafinta ne wanda daga cikin wannan sana'ar ma har yayi kwale-kwalen da Allah umurce shi ya yi ta, ya tseratar da al'umma.
Allahu akbar. Ya tsayatar da kuma al'ummar shi da ita.
Ga irin su annabi Dawud alaihi salam, kana haddadan, kaga shi maƙeri ne.
Allahu akbar. Wato wannan yana hadda, wato har malaman addini ba a yadda mutum ya zauna ya ci albarkan makaranta ba kenan.
To haka a'a, albarka makaranta kamar ya ina fata kana
A wata da kai na zama liman ni nake karan muku asuba, in muku azhar, in muku la'asar, magariba, isha'i. Shikenan ai ya kamata al'umma ta ɗauki nauyin na a matsayin na liman.
Akwai wani abu wanda babu laifi idan aka liman ɗin ya shagaltu gaba ɗaya, malamin addini ya shagaltu gaba ɗaya da koyar da al'umma da kai, kaga babu laifi a bashi ujira.
Ok, shi ma yanzu ya zama aikin yi kenan.
Ya to ya zamanto aiki ne ana biyan shi.
To.
Amma duk da haka malaman tarbiyya suna cewa kar musulmi ya sake ya zauna a iya rayuwarsa bai iya wata sana'a ta hannu ba.
Na'am.
Ko ma da aikin gwamnati yake, ko da wani irin mutum ne, kada ya sake ya rayu ba wata sana'ar hannu da ya iya da za a samu bai iya ba a rayuwarsa.
Allahu akbar. Allah. Ko dai kasuwanci ko sana'ar hannu ko wani abu makamancin haka.
Ko dai kasuwanci ko sana'ar hannu, kowane abu koya ne in ya dawo aikin shi zai iya yi. Manya-manyan malaman nan idan ka ɗauko su irin su Sheikhul Albani, Allah Ubangiji ya ji kanshi, gyaran agogo yake ya ba da darasi, ya je gyaran agogo, idan ya samu ya mika na cefa ne sai ya dawo ya zauna koyarwa ne kawai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan duka yana nuna mana fiyayyen halitta.
Wato ma da kake wannan bayanin sai nake tuna Sheikh Jafar, Allah ya mishi rahama.
Na'am, amin.
Malam Jafar ya taɓa zuwa zai yi lakca a ɗaya daga cikin garuruwan arewacin Najeriya.
Na'am.
Sai wanda zai kaddamar da shi sai ya fara irin kururuta shi ɗin nan.
To
Mun samu bakon malami, babban malami, ina ka fito karatu, ina za ka karatu, me kake yi? Sai Malam Jafar shi kai ɗan dakata. Ya ce ni ba haka rayuwata take ba.
yawwa.
Ya ce ina karantarwa kuma ina sana'a, ina da dukiya da ake min kasuwanci da ita.
Eh.
Kaga wannan yake nuna cewa har malaman addini to ba a san su da zaman banza ba, ko su zauna sai abu ɗaya, dole su zama suna da abin da za su ci abinci da shi.
Eh. Eh. Yawwa. To haka za ka tarto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sana'a ya kare mutuncinsa.
Allahu akbar.
Kuma har Allah ta wannan sana'an ne ya buɗa masa ya aure.
Allahu akbar.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da tafiyar da harkan al'umma, sai ya ce wa ju'ila rizqi tahta zilli saifi.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ɗauko arzikinsa ya sanya shi a ƙarƙashin kaifin takwabinsa.
Allah.
Bi ma'ana, tunda yanzu ya shagaltu da daula da al'umma, sai aka sanya masa fai'u. Duk abin da aka je yaƙi aka samu yana da fai'u. Ma afa Allahu
ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa lirrasul.
ala rasulihi Wa falin rasul. Aka sanya arzikinsa yanzu a nan. Kaga ai jihadi shi ma wani aiki ne.
Gaskiya ne, a aiki shine ko asalin aiki ai.
Kaga jihadi babban aiki kuwa. Domin aljihadu shine mukabatatul mashakka, fuskantar wani irin tirjiya da wata irin wahala.
Kwaran gaske. Kwaran gaske.
To mutum ya zauna lallai ya karanci addinin musulunci na ya fahimce shi, ya koyi da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, aka dawo Madina, sai ya tarar da harkokin kasuwanci a Madina duk Yahudawa ne suke gudanar da shi. Annabi sallallahu alaihi ya buɗe kasuwancin al'ummar musulmi su kaɗai, wanda komai nasu suna da shi, sun dogara da kansu. A nan ne Allah ya ce to yanzu udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah.
Allah. Rabbuna Allah.
To kaga yanzu musulmai sun dogara da kansu, amma da yake a Makka ba su da kasuwanci, ba su da kasuwa, ba su da wata sana'a da suke yi. Yanzu da suka yi hijira suka kafa kansu, komai nasu, ba sa bukatan madara a kawo musu, ba sa bukatan mutanen Makka su kawo musu shinkafa, ba a bukatan mutanen Makka su kawo musu gishiri, Ba a bukatan mutane.
Tufafi.
Sai Allah ce to yanzu uzina, tunda kun zamanto kun dogara da kanku, na muku izini duk wanda ya takale ku, ku takale shi, duk wanda ya ce muku kule, ku ce cas.
Saboda yanzu sun samu tsayuwa da kafafuwansu.
Komai nasu. Kwarai da gaske.
Allahu.
Komai da kafafuwansu. A cikin wani sahabi, na manta sunan shi, lokacin da aka yi hijira, manzo Allah salsala ya zo ya haɗa yan'uwantaka tsakanin mutanen Madina da na Ansar, mutanen Makka da suka yi hijira, ya haɗa yan'uwantaka. Akwai wani sahabi, ina jin Abdurrahman bin Auf, Allah maka albarka.
Abdurrahman bin Auf.
Lokacin da aka haɗa shi da ɗan uwan shi na na Madina, sai shi wannan ɗin ya ce masa to tunda annabi ya haɗa mun yan'uwantaka, zo zan raba gidana biyu, ka karɓi rabi.
Kasuwa
Cikin mata na zo ka zaɓi wanda kake so in sake ta, in ta gama idda ka aura, kuma ga harkokin kasuwanci na da dukiya na da komai, zo mu raba tsakiya, ka ɗau rabi.
Ya ci bulus dai kawai.
Ya ci bulus. Da Allah ustaz, kai ka samu wannan ko ni na samu wannan?
Akramakallahu.
Zan ce wai ta faɗo sama, me ake cewa?
Gasassa.
Oho. To sai ya ce Allah maka albarka cikin dukiyanka da iyalanka, dullani ala suq.
Allahu akbar.
Nuna mun inda kasuwa take kawai.
Allahu akbar.
Ya nuna mai kasuwa, ya fara tijaran asam mai ɗin da cikui. Yana nan ya sayar sule 3, ya zo ya ci abinci, ya ba da sadaka, ya mai da ɗaya. Haka ya yi ta yi. Daga baya sai da ya zamanto mafi arzikin mutanen Madina.
Allahu akbar.
Ya zamanto wadatacce, ya tsaya da kansa. Shine mutunci, ka tsaya da kanka. Akwai wata kissa da malam ya bamu, ina jin hadisi ne, ban san ingancin shi ba. Allah uban yadda da ya ji kan Dr. Aminuddin Abubakar.
Amin.
Shine wata rana na ji a hudubarsa ya faɗa, kuma na ji yana maimaita, ni ma daga nan na ɗora.
Na'am.
Ya ce wata rana manzon Allah sassale yana gaisa da sahabansa, yana gaisa da sahabansa, da ya kama wani hannu sai ya ji irin kanta ɗin nan, sai ya ƙara damƙe hannu ya ce inna hadhihi al-yad yuhibbu Allah.
Allahu akbar. Maza kenan.
Eh, yana gaisa da su, yana da ya ji wannan kanta ya daɗa damƙa hannu ya ce Allah maɗaukakin sarki yana son irin wannan hannu saboda ya san halal yake ci.
Allahu akbar.
Amma ba a ce fa masu irin hannun kun nan na bayo
Akarmakallahu.
wanda duk aka ji hannun shi yayi laushi.
Da laushi, Allah baya son shi.
Kuma shi kuma zalika fadlullahi ne yu'tihi Yar bairo kawai zai juya haka.
Gaskiya, yu'tihi man yasha. Gaskiya ne.
Sai ka je kawai
Ya shi ma sai da ya wahala, sai da ya karatu, ya yi tsalle-tsalle, ya hana idan shi bacci. Ko mai rubuta biran ai shi ma sai da ya sha wahala. Malam, akwai ɗalibin da na gani, wallahi mustan, Akwai ɗalibin da na gani a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria.
Musamman irin karatunmu na jami'o'i na Najeriya.
Yake yana da ƙoƙari, sai ka gan shi ko lokaci a bukace bukace haka muke tattaunawa, shi yake cewa karatu ne ya mana yawa. Ya ce wani lokaci in yana karatu sai ya ji bacci. Na ce to ka kwanta kai bacci. Ya ce ba zai yi ba. To in ce ya kake in ka ji bacci? Ya ce bokitin ruwa ke nemowa mai sanyi, sai ya sanya kafafuwan shi a ciki saboda kada bacci ya zo.
don kar bacci ya zo Maimakon shan ƙwaya.
Eh, madin ya sha ƙwaya wani abu.
Ko Benylin.
To yanzu maganar da ake yi, ya yi aure, Yana da mashin ɗin shi roba roba, yana sa hular shi ɗan karkace.
Mai gudun nan.
Shi ba kaga bayan wahala kenan.
Allahu akbar.
Yau da gobe, yau da gobe ya samu iyalin shi, kuma rayuwa ta fara kyau.
Na'am.
Gaskiya ne.
To in ka lura ai, hatta duniyan nan da aka so canja ta, ai sai da aka saukar Annabi Ikra ai.
Allahu akbar.
Eh, sai da Ikra ya canja ta gaba ɗaya.
Da karatu da ilimi.
Ƙwarai da gaske. Ka iya canja wani abu ba karatu?
Ba zai yi ba.
To kaga a nan duka idan ka lura, wato waɗannan abubuwan duka babu wanda ya zauna haka kawai ba tare da ya nemi abu.
To mala, Allah ya saka da alkhairi.
Saka.
Na san bayanan naka suna da yawa, kuma ana nuna mun hutun lokacin mu ya kamata mu dan je hutun rabin lokaci.
Gaskiya.
Da fatan masu kallon mu kada a yi nisa da mu, za mu dan numfasa kaɗan mu dawo. A kasance tare da Wisal Hausa TV.